Karfe 8 ta cif agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 7 agogon TU da na gane. Sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa aka lalubo akan mitoci 26.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkamu da sake saduwa ga muhimman kanin labaran duniya na wannan lokaci. Sojojin Najeriya sun samu nasarar kashe 'yan ta'adda da dama da kuma kama mutane kusan 57, kamar yadda daraktan ayyukan watsa labarai na tsaro Michael Onoja ya sanar. Za ku cewa kuma gwamnatin mulkin soja a ƙasar Gini Bissau ta naɗa ministan kuɗi a ƙarƙashin tsohuwar gwamnati kenan a matsayin firaminista na wucin gadi. A Sri Lanka kuma ruwan sama masu ƙarfin gaske da guguwa sun yi sanadiyar mutuwar mutane kusan 123. Ga labaran yadda muka sami su, musuma da wannan labari daga Najeriya, inda hukumar tsaron ko hedkwatar tsaron Najeriya ta sanar da kashe 'yan ta'adda da dama da kuma kama mutane 57 da ake zargi da hannu wajen tada rikici da kuma garkuwa da mutane, sannan ta samu nasarar ceto mutane 45 da aka sace a faɗin ƙasar cikin mako ɗaya. Daraktan ayyukan watsa labarai Manjo Janar Michael Onoja ne ya sanar da haka a jiya Juma'a Abuja, yayin da yake bayar da sabon bayani game da ayyukan soja a faɗin ƙasar cikin makon nan. Michael Onoja ya ce sojojin sun kuma gano manyan rumbunan makamai, motoci da harsasai yayin da suka yi ƙoƙarin tarwatsa cibiyoyin aikata laifuka da na 'yan ta'adda a wurare daban-daban a cikin wannan ƙasa. A Najeriya dai za ku yi cewa kuma akalla mutane 4,700 ne suka rasa rayukansu, kamar yadda ƙungiyar cigaban al'umma ta yankin Jos a jihar Filato ta sanar biyo bayan wani zamanta da ta yi a jiya Juma'a, inda ta kawo waɗannan bayanai daban-daban a yankin da kuma jihar gabaki ɗaya. Shugaban ƙungiyar cigaban al'umma ta Jos, wato Yawale Muhammad, ya ce daga cikin rikice-rikicen da suka faru tsakanin shekarar 2001, 2002, 2004 da 2008 sai kuma 2010 ne aka samu waɗannan alƙaluma, inda suka tabbatar da mutuwar mutane 4,700, a akasarinsu kuma musulmai. A ɗaya gefen kuma ƙasar Mali yanzu haka dai an soma samun mai, kamar yadda rahotanni daga babban birnin Bamako suka sanar. Jama'a sun soma gudanar da harkokinsu na yau da na kullum a bayan fuskantar ƙarancin mai a faɗin ƙasar, lamarin da ya sa gwamnatin ƙasar ƙarƙashin shugabancin Assimi Goita neman taimako daga wasu ƙasashe, inda ƙasar ta Nijar da Burkina Faso suka dafa mata tare da tura tankunan mai, wanda hakan ya ceto al'ummar ƙasar na Bamako da kewaye. Gwamnatin mulkin soja a Gini Bissau, 'yan kwanaki bayan karɓe mulki biyo bayan wani juyin mulki da aka yi wa shugaban ƙasar kuma ɗan takara ke na Umar Sissoco Embalo, ta naɗa ministan kuɗi wanda ya kasance tare da tsohon shugaban ƙasar kenan a matsayin firaminista. Sanarwar da ta yi a jiya Juma'a, kwana ɗaya bayan da sojoji suka naɗa janar ɗaya daga cikin makusantan tsohon shugaban ƙasar kenan a matsayin shugaban wucin gadi na wannan ƙasa. A ɗaya gefen kuma ƙungiyar tarayyar Afirka AU kenan ta sanar da dakatar da ƙasar Gini Bissau daga harkoki ko kuma tafiyar da harkokin da ƙarƙashin inuwar wannan ƙungiya. Rahotanni na tabbatar da cewa tsohon shugaban ƙasar Umar Sissoco Embalo ya samu mafaka a ƙasar Senegal. Ruwan sama masu ƙarfi da ambaliya da aka yi wa suna Ditwah sun haddasa mutuwar mutane 123 a faɗin Sri Lanka zuwa yanzu, yayin da wasu 130 suka ɓace, kamar yadda cibiyar kula da bala'o'i a ƙasar ta sanar a yau. Darakta Janar Sampath Koththigoda ya ce ana ci gaba da ayyukan agaji, inda mutane 43,995 suka ƙaura zuwa wasu cibiyoyin wucin gadi, kamar yadda gwamnati ta sanar. Hukumar kula da bala'o'i ta ce adadin waɗanda suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa a Indonesia ya zarce 200 a yau Asabar, yayin da sama da mutane 100 suka ɓata. Ambaliyar ruwa mai ƙarfi ta afkawa ƙasar tare da wasu ƙasashe da ke makwataka, musamman Malaysia, Sri Lanka, Thailand, wanda ya yi sanadiyar mutuwar ɗaruruwan mutane a yankin a 'yan kwanakin nan. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ba da rahoton cewa ƙoƙarin yin rigakafi a duniya ya taimaka wajen rage mace-mace da suka shafi cutar nan ta ƙyanda da kusan kashi 88 cikin 100.
Tsakanin 2000 da zuwa 2024, wanda hakan ya ceci rayukan kusan mutane miliyan 59 a faɗin duniya. Duk da haka, an kesa cewa mutane 95,000 ne, galibinsu yara 'yan ƙasa da shekaru 5, suka mutu sakamakon cutar a shekarar 2024. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya buƙaci da a samar cikin gaugawa da wani tsari don aiwatar da sauyi ga dokokin ƙasar da nufin baiwa alƙalai damar hana yaduwar labaran ƙarya a shafukan sada zumunta da yanar gizo cikin gaugawa, yana mai cewa labaran ƙarya suna barazana ga mutuncin ɗan adam. Yana faɗa haka ne da ya ziyarci wani yankin ƙasar, yankin Mercure. Macron a jawabinsa ya nemi gwamnatinsa ta samar da shawarwari na ganin an kawo garan bawul ga dokoki da za su taimakawa domin samun wannan doka.